Rabi agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. To a cikin shirin za a ji cewa a yau ake gudanar da zaɓen gama gari a Afirka ta Kudu, wanda ake ganin shine irinsa mafi jan hankali tun bayan kawo ƙarshen mulkin wariya. A Najeriya a yau gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu da wasu gwamnonin ƙasar ke cika shekara guda cif akan karagar mulki. To wannan rana dai ta yi daidai da cikar mulkin dimokuraɗiyya shekara 25 a Najeriya. Sai dai gwamnan Kaduna, Sanata Uba Sani, ya ce duk da waɗannan yawan shekaru har yanzu akwai sauran rina a kaba.
Tsakani da Allah, kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Harkan demokradiyya harka ne na gina al'umma da kuma gina ƙasa. Saboda haka idan al'umma ba a gina su ba, kaga demokradiyya ba a yi nasara da ake so.
A can kuma jihar Kano, rikicin masarautar jihar ce ke shiga wata sarƙaƙƙiyar shari'a, inda kowane ɓangare yake ikirarin samo hukuncin alƙali da ke bashi kariya.
Idan ka kalli abin da yake faruwa, abun yana da ɗaura kai sosai. Jami'an tsaro da an ba da umarni har yanzu suna ba shi kariyar, kuma sun ba su bi umarnin kotun ba.
To za a ji wannan da ma wasu rahotannin bayan na karanto cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. A yau ake gudanar da zaɓen gama gari a Afirka ta Kudu, wanda ake ganin shine irinsa mafi jan hankali tun bayan kawo ƙarshen mulkin wariya. 'Yan ƙasar na nuna fushinsu kan matsalolin badakalar rashawa, ƙaruwar laifuka da yawan katse musu lantarki, ga kuma matsalolin ƙarancin ruwan sha da ake ganin za su kasance ƙalubale ga jam'iyyar da ke mulki na iya rasa rinjaye a karon farko cikin shekaru 30.
So for the first time, the ANC is expected to lose its.
Wakilar BBC ta ce a Johannesburg a karon farko ana ganin jam'iyyar ANC da ta yi wa ƙasar fafutukar kawo ƙarshen mulkin wariya za ta rasa rinjayenta, don haka ya zama dole ta kulla haɗaka da jam'iyyun adawa. Kuma a cewar ta hakan zai jefa ƙasar cikin rudani. Sojojin Isra'ila na ci gaba da lugudan bama-bamai a kudancin Gaza duk da kiran da ake musu na su tsagaita wuta domin daina kashe fararen hula. Algeria ta ce za ta aiki da wani ƙudiri Majalisar Ɗinkin Duniya ne neman a kawo ƙarshen wannan kisa.
Washington says it's closely monitoring developments.
Wakilar BBC ta ce Washington ko gwamnatin Washington ta ce tana bibiyan abubuwan da ke faruwa duk da dai ta nuna goyon bayan Isra'ila a Rafa, inda take cewa babban farmakin fatattakar 'yan ta'adda ne. Sai dai kuma a wani ɓangare ta ce akwai takaicin ganin yadda hare-haren jiya Talata suka laƙume ƙara rayukan fararen hula a sansanin 'yan gudun hijira da ke yankin Rafa. Isra'ila dai ta ce ba ita ta kai wannan hari ba. An kammala sauraron lauyoyin da ke gabatar da kara da kuma bada kariya kan shari'ar zargin rashawa da ake wa tsohon shugaban Amurka Donald Trump. Lauyoyin sun shafe tsawon lokaci kowane ɓangare na gabatar da hujjoji da bayanai a zaman kotun da ya zarce sa'o'i 3 da aka tsara.
This trial is not about whether Donald Trump had
Wakilin BBC ya ce wannan shari'a ba wai kan zargin da ake wa tsohon shugaban na lalata da wata mai fitowa a fina-finan batsa bane da kuma batun bata kuɗaɗe domin rufe mata baki. Batu ne da ya shafi kuɗaɗen da ya baiwa Michael Cohen da ake ganin ko hakan ya saba dokoki da tasiri a yaƙin neman zabensa a shekarar 2016. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ofishin Attorney Janar a Thailand ya ce zai tuhumi tsohon Firaministan ƙasar Thaksin Shinawatra kan zargin ko in ce kan zagin masarautar ƙasar. Wannan ya biyo bayan ƙorafin da ɗaya daga cikin masu faɗa a ji a masarautar ya shigar. A yanzu dole Mr. Thaksin ya bayyana a gaban kotu nan da makonni 3. Ana zargin tsohon Prime Minister da furta kalaman da suka saba dokokin ƙasar da ke baiwa mulkin masarauta fifiko a wata hira da aka yi da shi tun shekara ta 2015 lokacin da yake gudun hijira. Mr. Thaksin ya koma Thailand ne a bara bayan shafe shekaru 15 yana rayuwa a ƙetare. Prime Minister Papua New Guinea ya ce matsalolin sauyin yanayi ne suka haddasa zabtarewar ƙasa da ce ajalin mutane da dama a wata unguwa mai tsaunuka a ƙasar. James Marape ya shaida 'yan majalisa cewa mahukunta na aiki da masu haƙan ma'adinai domin buɗe hanyar zuwa yankin Enga. Ministan tsaro Billy Joseph na hanyar kai kayan agaji yankin bayan samun taimako daga Australia da New Zealand. Mahukuntan yankin da yana ganin alƙalman mamatan ba lallai su kai hasashen gwamnati na mutum 2,000 ba. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To Adalla, za mu soma rahotannin ne daga Afirka ta Kudu, kuma kamar yadda watakila aka je a cikin labaran duniya. A yau ne al'ummar ƙasar Afirka ta Kudun za su kaɗa ƙuri'unsu a zaɓe mafi mahimmanci tun bayan kawo ƙarshen mulkin wariya a shekara ta 1994. Fiye da mutum miliyan 27 ne suka yi rajista domin kaɗa ƙuri'arsu. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Akwai dai jam'iyyu 70 da ake da su da kuma wasu 11 masu zaman kansu da za su fafata a zaɓen da ake ganin al'ummar ƙasar za su fito domin zaɓar sabbin 'yan majalisun dokokinsu da kuma shugabannin larduna. Nelson Mandela ne ya jagoranci kawo ƙarshen mulkin farar fata a ƙasar, inda a yanzu jam'iyyar ANC ke neman wa'adi na bakwai a kan mulki. A karan farko dai ana ganin jam'iyyar za ta iya rasa mafi yawancin kujerunta a majalisar dokokin ƙasar, abinda ya tursasa mata haɗewa da wasu jam'iyyun adawa. Ana sokar gwamnatin da ke kan mulki da aikata abubuwa da dama, kama daga batun cin hanci da rashawa da kuma rashin aikin yi musamman a tsakanin matasa, abinda ake gani na janyo aikata muggan laifuka a ƙasar. Babbar jam'iyyar adawa a ƙasar Democratic Alliance wato DA ta sanya hannu kan wata yarjejeniya tare da wasu jam'iyyu 10 inda suka amince da kafa gwamnatin haɗaka idan har suka samu ƙuri'un da ake buƙata domin hamɓare jam'iyyar ANC mai mulki. To amma ba lallai hakan ta yiwu ba, saboda ita kanta jam'iyyar ANC na ganin za ta iya sake samun nasara a zaɓen, inda ita ma ke neman jagorantar jam'iyyun haɗaka. A zaɓen da ya gabata jam'iyyar ta ANC ta samu kashi 57.5 cikin ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa idan aka kwatanta da jam'iyyar DA da ta samu kashi 21 cikin ɗari. Tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma ya bayar da mamaki bayan da ya sanar da cewa zai bar jam'iyyar a watan Disambar bara tare da asarar da sabuwar jam'iyyar da ya koma ta MK. Ko da yake dama dai an hana shi tsayawa takara saboda laifin raina kotu. Ana ganin shi ma zai iya samun kashi 10 cikin ɗari a ƙuri'un da za a kaɗa a jam'iyyar tasa. Adadin matan da suke rajista a zaɓen ya kai kashi 55 cikin ɗari, wato kusan mutum miliyan 15 kenan a cewar hukumar zaɓen ƙasar. An dai kirki jami'an tsaro a rumfunan zaɓen da ke sassan ƙasar domin tabbatar da cewa an yi shi cikin lumana.
A gaida Aisha Sharifafa da rahoton da ta haɗa mana. To yayin da ake kaɗa ƙuri'a a Afirka ta Kudu, a Najeriya kuwa yau shekara guda kenan cicif da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da galibin gwamnonin jihohin ƙasar ke cika shekara guda da fara mulki. Hakan da yana zuwa ne a daidai lokacin da wasu 'yan ƙasar ke cewa ba a samu wani ci gaban a zo a gani ba a watanni 12 na farkon wannan gwamnati. Sai dai a nata ɓangaren gwamnatin na cewa tana iya bakin ƙoƙarinta. Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo mamba ne a majalisar zartarwa ta gwamnatin Najeriya kuma ƙaramin ministan ma'aikatar gidaje da raya birane. A hirarsa da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko ya ce gwamnatin Tinubu ta taka rawar gani.
A shekara ɗaya in ka auna sai ka ga an samu ci gaba. Saboda lokacin da ya anshi gwamnatin, albashi ma sai an ciwo rance ake biya. Saboda haka mun san ba a da kuɗi. Man nan an anshe kuɗin shi kafin a zo. Gwamnatin ta zama ba ta da kuɗi, ba su suka sun mata yawa, abubuwa da yawa sun mata yawa. To in ba gwani wanda Allah kuma ya taimaka ba, kamar shi shugaban ƙasa, da bai zai iya ma saita ƙasar ba.
Kuna bugun ƙirji kuna cewa kamar kun yi nasara, amma wani zai ce tsaron nan ma har yanzu ana kashe mutane, har yanzu bandit suna abin da suke so.
Duk wanda ya san yadda aka zo aka samu ƙasar nan, ya ga kuma yanzu yadda ake ciki, dama ba za a rasa ɗaya can ɗaya can ɗaya ba. Amma dai an ci ƙarfin aikin kuma kullum ci gaba ake samu. Saboda ana samun haɗin kai tsakanin gwamnoni da shugaban ƙasa wajen fuskantar wayannan bandits. To ta haka ko za a samu ci gaba a hankali a hankali. Za a ga wata ran an ce ma ga wasu mutane da suke riƙe da bindiga suke wa mutane ta'adda, sai an nema an rasa.
Ka ce an shigo gwamnati ba kuɗaɗen gudanarwa sosai saboda yanayi da ake ciki, amma wani zai ce zara tallafin mai kawai da aka yi sai ya ƙara jefa ƙasar cikin wani irin yanayi da mutane ke kuka.
Shi zara ku tallafi ya zama wajibi domin da ƙasar ta duka albashin nan ba zai bi ba. Idan albashi bai bi ba, ƙasa ba za ta samu kuɗin da za a tafi da ita ba. Ma'aikatan an biya albashi za su shiga kasuwa. In suka shiga kasuwa suka yi sayayya, na ƙasa zai amfana. Saboda hakan aka zo gari ba a biya albashi ba, ƙasa ta tsaya kenan. Me zai biyo ba? Zanga-zanga. Dole a nemo hanyar da za a tafi da gwamnati a hankali a hankali. Abin da na san mutane sun yi ƙoƙari sun ba da haɗin kai domin suna da kyakkyawan fata cewa gwamnatin za ta yi ƙoƙari ta kyautata wa rayuwarsu wajen abubuwan su na yau da kullum. Saboda haka alhamdulillahi mutane mun gode musu da suka ba mu haɗin kai.
A ɓangaren ma'aikatar da kake, ma'aikatar gidaje, a cikin 'yan kwanaki an yi takaddamar da Sa tubali na waɗannan gidaje na da za a yi a faɗin ƙasar. Shin yaya tsarin nan yake? Mai ƙaramin ƙarfi zai iya samun dama shi ma ya mallaki gida ɗin nan, koko sai dai ya wuce ta kan titi ya gani?
To, lokacin da muka zo wannan ma'aikata, da can haɗe take da ma'aikata ayyuka. Shi shugaban ƙasa da ya zo sai ya raba ta. Sai ya ce ma'aikatan gidaje su zaman kansu. Yanzu dai mun saita ƙasar gaba ɗaya, duk ƙasar ta koma wajen construction.
Gine-gine.
Gine-gine, duk gida ɗaya mutum 25 suna cin abinci a kansa, duk gini ɗaya. Kaga an samu ci gaba.
Amma zuwa yaushe kuke tunanin za a fara ƙaddamar da gidajen nan har waɗansu su fara amfani?
Kowace yanki da muka je, duk jihar da muka je, wata 3 ne za a gama gine-ginen nan.
Cikin kwana 90?
Cikin kwana 90.
Za a gama duka waɗannan gine?
Kowanne an yi mobilizing, an ba shi kuɗi na fara aiki kashi 30. Wanda ba kasafai gwamnati ke yin haka ba, amma mu daga zuwan mu suka ba mu kuɗi, kowanne ma'aikaci da kaga yana aiki ɗan kwangila an ba shi kashi 30% na kuɗin kwangilarsa. So ba zai tsaya ba.
Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo kenan, ƙaramin ministan ma'aikatar gidaje da raya birane a Najeriya. To, kamar yadda muka faɗa tun da farkon wannan shiri, galibin gwamnonin ƙasar yau su ma suka cika shekara guda akan mulki. Kuma ɗaya daga cikin su shine gwamnan Kaduna, Sanata Uba Sani. A hirarsa da Yusuf Tijjani, ya ce akwai nasarori da aka samu ta fuskar tsaro a jihar a tsawon shekara guda da gwamnatinsa ta yi akan mulki.
Alhamdulillah, zan iya faɗin cewa harkar tsaro yanzu a jihar Kaduna mun fara samun nasara wurin ganin cewa gwamnati tana kare dukiyar al'umma da kuma rayukansu. Alal misali, aka ga cewa mun yi babban taro da jami'an tsaro na ƙasa baki ɗaya, inda gwamnatinmu ta ba da motoci 150 ga jami'an tsaron sojoji na ƙasa da na sama da 'yan sanda, domin ganin cewa mun taimaka musu an shiga duk dajujjukan da ke Kaduna domin kawo ƙarshen ta'addanci da ke addaban mutanen da suke damun mutanenmu. Kuma kamar yadda ka sani, da yadda za mu bi a jihar Kaduna muga cewa mun tsaya tsayin daka, mun yi ƙoƙari mun kawo ƙarshen wannan rashin tsaro muna yi. Shi ya sa ma a sati 2 da suka wuce jami'an sojoji sun ƙara kawo rundunar su a Kaciya, kuma yanzu haka ana nan ana kafa ɗaya a Giwa. Sannan kuma bayan haka 'yan sanda, wato shi shugaban 'yan sanda na ƙasa ya taimaka mana da armored vehicle, wato motocin yaƙi a wurin guda uku a jihar Kaduna, domin mu gani ƙoƙarin da muke yi na kawo ƙarshen wannan matsala na rashin tsaro.
Duk da irin waɗannan ƙoƙari da ka zayyana ana yi, amma kuma sai ka ga ana samun hare-haren nan jifa-jifa.
Eh to, ayan kan kula ma wannan harare jifa-jifa ɗin nan kusan yanzu ba za ka ji shi ba, tunda muka miƙe tsaye muka haɗa kai da jami'an tsaro na ƙasa baki ɗaya, za ka ga cewa wannan abu Allah ka sauƙin shi, kuma da yardar Allah muna sa ran Allah zai kawo ƙarshen wannan abu da ƙoƙarin da muka tashi muna yi da kuma haɗin da kai da muke yi da jami'an tsaro da kuma duk al'ummar mu. Shi harkan tsaro fa harka ne da ya shafi kowa da kowa.
Yau shekara 25 kenan da Najeriya take mulkin dimokuraɗiyya. Idan aka kalli waɗannan shekaru 25, za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu a Najeriya?
A to, tsakani da Allah kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba, tunda ka ce in faɗi gaskiya ne. Mu muka gwagwarmayar dimokuraɗiyya a Najeriya, wanda a wannan dalilin gwagwarmayar neman dimokuraɗiyya ire-iren mu sojoji ma sun kama mu sun kulle mu. Alal misali, ni sau huɗu aka kulle ni a wannan lokaci. Amma a yau in ka duba za ka ga cewa, zan baka misali da jihar Kaduna da kuma wasu jihohi na arewa. Wannan matsalar da muke samu ai talauci yake kawo su, da kuma al'umma da yawa ba su da sana'an yi. Harkan dimokuraɗiyya harka ne na gina al'umma da kuma gina ƙasa. Saboda haka idan al'umma ba a gina su ba, wato talauci ya ƙaru, al'umma suka zama ba su da abin yi, kaga dimokuraɗiyya ba a yi nasara da ake so ba. Saboda haka a ganina wajibi ne a tsaya tsayin daka a tabbatar da cewa abin da ya kamata a yi an yi domin tallafa mutane. Amma abin da ke faɗa nan shine dimokuraɗiyya ɗin nan wani abu ne wanda Ba za a iya cewa an gama gyaran da ake yi ba, amma wajibi a ci gaba da ƙoƙari domin a yi ma abin da ya kamata ma al'umma. Domin gwamnati al'umma ne, in ba a duba al'umma ba to ba gwamnati.
Gwamnan Kaduna kenan, Sanata Uba Sani. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kusan kwata a Najeriya da Nijar. 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za mu je jihar Kano, inda rikicin masarautar jihar ke sake shiga wata sarƙaƙƙiyar shari'a, inda kowane ɓangare ke kirarin samun hukuncin alƙali da ke bashi kariya. To har wa yau dai muna Najeriya, inda wannan rana ta demokradiyya a ƙasar ta daidai da cikar ƙasar shekara 25 tana gudanar da mulki na demokradiyya ba katsewa. Wani jigo a jam'iyyar APC mai mulki ya ɗora alhakin rashin shugabanci na gari a ƙasar kan talauci da jahilci da ke addabar 'yan ƙasar. Ahmad Sani Yariman Bakura, tsohon gwamnan jihar Zamfara, ya ce wannan babbar matsala ta sanya 'yan Najeriya zaɓar mutanen da suke ba da kuɗi duk da yake ba su da wani ƙwaƙƙwaran tsarin ciyar da ƙasa a gaba. Ga dai ƙarin bayani a tattaunawarsa da Auwal Ahmad Janyau.
Na farko dai, shi mulkin demokradiyya a yaushe ana ganin ya fi wanda ba na demokradiyya ba, na soja kenan, saboda al'umma suna samun dama su zaɓi shugabanninsu, kuma idan bayan shekara 4 suka ga abin da aka yi masu bai masu ba, su sake zaɓen wasu. To amma akwai babban matsala da take damun mutanen Najeriya, musamman talakawa, shine matsalar talauci da jahilci. Domin shi talauci da jahilci yana iya kawo kowane irin matsala. A shi ya sa lokacin zaɓe sai ga wayan sun zo ba su da wani tsari na ƙwarai, sun yi amfani da dukiyoyinsu sun samu an zaɓe su. Don haka irin wannan abubuwan ne suka samu bata tsarin demokradiyya a Najeriya. Amma dai ina ganin insha Allahu yanzu kowa ya ji a jikinsa. Nan gaba ina ganin talaka za su tashi tsaye a koma ma Allah, a zaɓi shugabanni na gari waɗanda za su kawo canji da gyara.
Da yake ka fara magana kan cewa kamar an samu ci gaba ne, ga kuma kace yanzu akwai matsaloli, kamar za ka yi magana kan matsalolin ko za a iya cewa ba a samu ci gaba ba a tsawon shekarun da aka shafe?
Ai babban matsalar da ke akwai ita ce matsalar tsaro da ke akwai yanzu a Najeriya da matsalar talauci. Wannan abubuwa ne waɗanda shugabanni, in Allah subhanahu ta'ala ya sa an sami mahijin tsoron Allah, domin duk abin da ka yi za a tambaye ka.
Shin ina matsalar take?
Babban matsala tana daga shugabanci, domin kamar na faɗa, idan aka samu shugabanni masu tsoron Allah ba masu son kansu ba, to insha Allahu za su tashi tsaye. To idan shugabanni za su tashi tsaye tsakaninsu da Allah, za su matsalar tsaro da talauci da jahilci. Wannan abubuwan guda uku in aka yi maganin su, to al'umma za su samu walwala a ƙasa insha Allah.
Kamar kai ma da ka amince cewa an samu matsaloli musamman ga shugabanci. Shin shugabancin, kamar batun ɗauki ɗora da ake yi, kana ganin ba shi ba ne ya kai ga halin da ake ciki yanzu?
Ai rashin tsoron Allah duk shi kawo wannan. Su kansu talakawa ya kamata su tsaya tsakaninsu da Allah, su zaɓi shugabanni na ƙwarai na gari. To idan aka zaɓi, kai ka gani da kanka ka san wannan mutumin ya zo shina raba maka 'yan kuɗi da wasu kayan abubuwan zamani, a kan shi ka bi shi, kai ma ka san ba zai ma adalci ba. Don haka talakawan da shugabannin da ake zaɓa sai sun canza rayuwarsu. An ji tsoron Allah, insha Allah Allah zai kawo gyara.
To kamar me za ka ce game da halin da ake ciki yanzu a Najeriya, da yake ka fara batun ana cikin wahala na talauci ga kuma matsalar tsaro?
Wato shi matsalar tsaro a ƙasar nan yanzu, tsoron da nake ji ma a ce an hana noma a arewa. Domin wannan halin da ake ciki yanzu, idan ba a tashi tsaye aka yi maganin waɗannan 'yan ta'adda ba, to matsalin da ake ciki yanzu Allah ya san abin da zai faru. Saboda haka ina kira ga shugabanni su ji tsoron Allah, su dibi Allah, su dibi talaka, a gyara, a yi ƙoƙari a kawo mana ƙarshen wannan matsalar ta tsaro.
Kuma a yi maganin talaucin da ake ciki yanzu, domin al'umma suna cikin wani yanayi.
Ahmad Sani Yariman Bakura kenan, tsohon gwamnan jihar Zamfara. Akwai cikakkiyar tattaunawar da muka yi da shi a shafinmu na bbchausa.com. Da kuma jihohin Najeriya biyar da aka fi kashe mutane bayan hawan mulkin Tinubu. To, daga batun siyasa sai wanda ya shafi sarauta. Inda rikicin masarautar jihar Kano da ke arewacin Najeriya ya sake shiga wata sarƙaƙƙiyar shari'a, inda kowane ɓangare yake ikirarin samun hukuncin alƙali da ke hana hukumomin tsaro ɗaukar duk wani mataki a kansa. Tun farko dai wata babbar kotun jihar ce ta gargaɗi kwamishinan 'yan sandan Kano da sifeta janar na 'yan sandan Najeriya da sauran manyan jami'an tsaro da kuma sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, da su guji cusguna wa sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Sai dai shi ma Alhaji Aminu Ado Bayero ya garzaya gaban wata babbar kotun tarayya, inda ya samu umarnin da ke gargaɗin duk wani jami'in tsaro da kada ya cusguna masa ko ya yi yunkurin fitar da shi daga fadar Nasarawa. Daga Kano ga rahoton Zaharaddeen Lawan.
Bangaren Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ne ya fara samun umarnin babbar kotun jihar Kano jiya, bayan da suka ce sun lura yana fuskantar barazanar da za ta iya hana shi gudanar da aikinsa na sarkin Kano na 16. Barista Bashir Yusuf Muhammad, lauyan sarkin, ya ce kotun ta ba da umarnin kada a cizguna masa ko aikata duk wani yunkuri na fitar da shi daga gidan rumfa ko kuma yin duk wani abu da zai janyo wulakanci ga sarkin.
A wancan umarni da aka bayar, idan ka lura, babu shi mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a cikin wannan gara. Amma wannan gara ce domin ita kotu tabbatar an ba shi kariya, kuma an tabbatar da cewa komai ya tafi lafiya cikin yadda doka da ka'idar shari'a ta tanada. Domin idan ka kalli abin da yake faruwa, abun yana da ɗaura kai sosai. Jami'an tsaro da jami'an DSS sun zo, duk da an ba da umarni na cire shi mai ayyana kansa a matsayin sarkin Kano, bayan an cire shi kuma an ba da umarni, har yanzu suna ba shi kariyar kuma sun ba su bi umarnin kotun ba. Hasali ma bayanai na nuna cewa akwai yunkuri na a yi amfani da wani abu wanda su suka sani domin a taɓa gudanarwa ta da mulki da shi His Royal Highness yake yi.
To ana tsaka da wannan ne kuma sai ga wani umarnin daga babbar kotun tarayya da ke Kano, wanda ya gargaɗi jami'an tsaro da kada su kama ko fitar da sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, daga gidan sarki na Nasarawa. Profesa Mamman Yusufari shine lauyan Sarki Aminu.
A shi Sarki Aminu Ado Bayero ya garzaya babbar kotu, wato ta tarayya ta Kano, domin ya nemi kotu ta shiga ta kare masa haƙƙinsa wadda kundin tsarin mulki ya bashi a Najeriya. An ka iya tunawa, gwamnan jihar Kano ya ba wa kwamishinan 'yan sanda na Kano umarnin ya je ya kama shi, kuma an ma ce a je a fitar da shi a cikin gida da yake zaune Nasarawa. Kaga wannan ba abin da za a bar shi ba ne. Shine muka garzaya gaban kotu, muka nemi kotu ta yi umarnin cewa kada kowa ya zo ya tsangwame shi, balantana ma a ce za a kama shi ko a fitar da shi daga inda yake zaune. Dan ƙasa ne, yana da haƙƙin walwala, yana da haƙƙin mutuntaka, yana da haƙƙi ya yawo ko ina a cikin Najeriya, ya zaman sa a cikin zaman lafiya ba tare da an tsangwame shi ba, inda bai shiga wato haƙƙin wani ba.
Masana shari'a suna ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi kan wannan umarnin kotunan guda biyu masu cin karo da juna, inda wasu ke kallon cewa al'amarin ya yi cikurkuɗewar da zai yi wuyar warwara matsawar ba a dubi hurumin kowace kotu tare da martaba tsarin shari'a ba, yayin da wasu ke cewa ai a bayyane take, umarnin kotun farko shine a gaba, kuma kamata ya kowa ya dakata har sai ta fitar da matsayarta kafin ɗaukar mataki na gaba, duk kuwa da wasu na kallon ba ta da hurumi. Wannan turka-turka dai ta samo asali ne bayan karar da sarkin dawaki babba Alhaji Aminu Babba Dan Agundi ya shigar a gaban babbar kotun tarayya da ke Kano ranar 23 ga watan Mayu, yana roƙon kotun ta jingine aiwatar da dokar masarautun Kano ta 2024 wadda ta shafi masarautu da naɗaɗɗen sarautar da aka yi a ƙarƙashin dokar masarautun jihar Kano ta 2019, kuma da dama na ganin ko za a iya samun mafita a wannan al'amari sai kotun ta saurari korafin da aka shiga ranar 3 ga watan gobe. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To, da muka koma kan batun tsaro a jihar Nejan Najeriya, jama'ar garin Kuci sun ce ɗan ruwa 'yan bindiga sun mamaye garin tun bayan wani harin da suka kai a ƙarshen makon da ya gabata.
Inda suka kashe mutum takwas kuma suka yi awon gaba da mutum fiye da 160. Ilahirin jama'ar garin na Kuci dai sun tsere zuwa wasu garuruwa suna zaman gudun hijira. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Bayanai daga garin na Kuci a yankin ƙaramar hukumar Munya ta jihar Neja sun ce yanzu haka 'yan bindiga sun yi wa jama'ar garin jirga'in maye, kuma har yanzu a jiya da daddare 'yan bindigan na ci gaba da dannawa cikin garin, yayin da jama'ar garin kuma suka nemi mafaka a wasu wurare. Wani mutumin garin da ya gwammace a saka sunansa ya bayyana halin da ake ciki.
Halin da muke ciki sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Don a gaskiya yanzu maganan da nake maka, garin nan sai dabbobi muka bari dai, mun gudu dai don mu ceci rayuwarmu, amma dai kan ba kowa yanzu a gari. Don ko da yaushe yanzu mutanen sun zama nan ne mafakansu, nan garin namu Kuci kenan.
Yawansu zai kai nawa a labarin da kuke ji?
Tsakani da Allah an gaya mana cewa yawansu zai kai babura 200. Baburan nan akalla mutum biyu suke ɗauka. To kaga in ka buga wayannan baburan guda 200 na akalla dai ba za a rasa mutum 400 da wani abu ba. A halin da ake ciki yanzu dai garin namu gaskiya a hannun 'yan ta'adda yake. Sai sa muke roƙon gwamnati da masu ruwa da tsaki su taimake mu su kawo mana agaji.
Honorable Aminu Najume, shugaban ƙaramar hukumar Munya a jihar Nejar, shi ma ya tabbatar da labarin mamayar da 'yan bindigan suka yi wa garin na Kuci.
Lamarin ya zama abin da zama. Saboda ko yanzu nake magana haka an ce an gansu suna da yawa suna haurowa ta wurin wannan rafin ɗan gurin nan, tsohon ɗan gurin nan suna haurowa.
To wane mataki kuke ɗauka a matsayinku na shugabanni?
Muna magana da jami'an tsaro cike nan a wuraren mu, akwai sojoji, akwai moba saka akan cewa su zo su aka zamana, akwai kuma yan banga mu da muke amfani da su duka muna abin gasu. Amma matsalar shi ne sarkin yana abin sarkin ƙarfi suna da yawa sosai kuma suna riƙe da manya-manya makamai wanda ke muna neman gwamnati ta sa mana hannu taimaka muna ya kawo jami'an tsaro da yawa saboda mu samu galaba a kansu. Dan in har ba a samu an taimaka mana da jami'an tsaro an saka wannan wurin ba, za su mamaye kusan ƙananan hukumomi guda uku ko huɗu, za su mamaye daga nan har zuwa Shiroro, har zuwa Paikoro, har su kai Gurara.
Group Captain Sadiq Garba mai ritaya, wani masanin harkar tsaro, yana ganin lokaci yayi da za a daina yi wa matsalar nan ta tsaro dukan kura da gwada a ƙoƙarin magance ta.
A gaskiya magana tana nan duk yadda take, kuma a ce ta karu. Kuma wannan ya nuna wannan hari da mutanen nan suka kai, saboda yawan da suka yi a lokacin kuma da suka kai wannan girman harin da mutanen da suka ɗiba, ya nuna cewa mutanen nan sun kula cewa maganan jami'an tsaron Najeriya ko sojoji ne ko 'yan sanda ne ba za su iya hana su wani abu ba.
Me ya kamata a yi?
Kamata dai shine a ƙara himmata aiki, a dinga ƙara sojojin nan, ana ƙara 'yan sandan nan, a duba kuma yadda muke kasafin kuɗi. Ɓangaren shugaban ƙasa da ɓangaren 'yan majalisa su tashi su aikin su haƙan na gaskiya.
Masu lura da al'amura dai na ganin wannan wani tsokaci ne da ya kamata mahukunta da sauran masu ruwa da tsaki su ƙara zage damtse game da shi. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yayin da aka buɗe wani taro na inganta haɗin gwiwa tsakanin cibiyoyin koyo da koyarwa na Afirka da Rasha a birnin Bamako na Mali, wasu 'yan Nijar na bayyana ra'ayinsu kan abin da ya kamata a fi baiwa fifiko a wajen taron.
Ya kamata a ce Rasha da kanta ta buɗe irin waɗansu lakwal wanda za a karantar da Hausa da yarensu a wuri guda. Wannan ne zai sa mu tabbatar da cewa eh, ana mutunta mu.
Sai ku tara a cikin shirin na hantsi domin jin cikakken rahoton. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni amma a taƙaice.
Tottenham ta amince ta tsawaita kwantiragin Timo Werner daga RB Leipzig zuwa ƙarshen kakar baɗi. Dan ƙasar Jamus ya buga wasa 14 a dukkan fafata da cewa ƙungiyar da ke buga Premier League ƙwallo biyu tun bayan da ya koma Ingila na kwarya-kwarya a watan Janairu daga Bundesliga. Tottenham ta gare a mataki na biyar a teburin Premier League na kakan nan, kenan za ta kara Europa League kai tsaye bayan da ta kasa irin wannan kwazon a bara. Dan wasan Manchester City Kevin De Bruyne zai buga togar Belgium gasar cin kofin nahiyar Turai wato Euro 2024 wanda a baya ya ritaya. Koci Domenico Tedesco ya ce yana cike da murna da De Bruyne ya amince wa ƙasar ta mola. Tuni ya ce ya ga gagarumin sauyi a gurbin masu buga wasa daga tsakiya.
Yes, I'm very happy that Kevin is back.
Yeah, it's one year.
Eh, ina cike da farin ciki da Kevin ya da buga mana ta maula. Shekara ɗaya tsakani, amma ba wanda zai fayyace hakan. Kowa yana murna da ya da buga mana wasa. To sai dai Belgium bata gayyaci golar Real Madrid Thibaut Courtois ba. Tawagar Belgium tana rukuni na biyar da ya hada da Romania da Ukraine da kuma Slovakia. Za ta fara wasan farko da Slovakia ranar 17 ga watan Yuni a Frankfurt. Everton na san aron Kalvin Phillips daga Manchester City, wadda ta lashe Premier League a bana kuma karo na huɗu a jere. Phillips ya koma City daga Leeds United 2022, amma sai kasa taka rawar gani a ƙungiyar da ta kai an bayar da aransa zuwa West Ham. Manchester United ta tabbatar da cewa Anthony Martial zai bar ƙungiyar bayan da kwantiraginsa zai ƙare a bana. Mai shekara 28 ya yi kaka tara United tun bayan da ya koma Old Trafford daga Monaco a 2015, wadda ya ciwa ƙwallo 90 a wasa 317. A gasar tsalle-tsalle da guje-guje, Josh Kerr ya sanar da BBC cewar bai niyyar shiga gudun mita 1500 ba da na 800 ba a gasar Olympic da za a birnin Paris a bana. Kame riƙe da lambar zinari ta duniya gudun mita 1500 ya ce ya mayar da hankali kan yadda zai lashe lambar yabo ta zinari a wasannin da za a buga a Paris.
To a shirin hantsi akwai cikakken labarin wasannin. A madadin Aisha Shiri Baffa da Lawal Nuhu Suleiman, Umaima Sani Abdulmumin ke cewa ku kasance da mu nan da minti 30 a shirin hantsin.